Da can akwai wata mata mai suna Ife, wadda mijinta ya nemi wani abu da ya girgiza ta har cikin ƙasusuwanta. Wata maraice, bayan ta dawo gida daga aiki cikin gajiya, mijinta ya sanar da ita cewa yana da muhimmin abu da zai tattauna da ita. Dukan ranar Ife ta sha wahala da matsananciyar ciwon mara. Abin da kawai take so shine ta isa gida, ta sha magani, sannan ta kwanta ta huta. Amma rayuwa kan zo da wasan kwaikwayo a lokacin da ka fi gajiya har baka da ƙarfin yin kuka. Mijinta Kola ya zauna da hannuwansa a haɗe kamar wanda zai karanta hukunci a kotu. Ya gyara murya kamar wanda ya riga ya shirya jawabi. "Ina so mu gwada wani sabon abu," in ji shi, "wani abu da zai ƙara dandano a cikin aurenmu." Ife ta dube shi tana zaton wani abu mai kyau zai fada, amma ba tare da jinkiri ba, Kola ya bayyana cewa yana son auren buɗe, wato open marriage. "Ina so in riga ganin wasu mata, kai ma kina da yancin ganin wasu maza. Mu dan ƙara wa rayuwa dandano," in ji shi, kamar yana ba ta kyauta. Ife ta zura masa ido, kamar tana kallon bako sanye da fuskar mijinta. Abin da ya fi bata mamaki shine yadda Kola yake magana kamar yana yi mata alkhairi. Zuciyarta ta matse, fushi ya tashi daga ƙirji har zuwa makogoro. Ta so ta yi ihu, ta so ta buga tebul, ta so ta tambaye shi ko auren su wasa ne. Amma sai ta tuna wani abu, irin maza kamar Kola suna son hayaniya, domin hayaniya na sa su ji muhimmanci. Saboda haka ta hadiye fushinta, ta ɗan yi murmushi kaɗan, sannan ta amince. "Idan haka kake so, na yarda," in ji ta cikin natsuwa. Amsar ta ta fadawa Kola kamar kankara, yayi tsammanin za ta yi kuka, yayi tsammanin za ta roke shi, amma Ife ta miƙe, ta ɗauki jakarta, ta shiga daki ba tare da ƙarin magana ba. Kola ya zauna a falo cikin rudani, a tunaninsa soyayya dole ta yi fada, soyayya dole ta yi kuka, soyayya dole ta nuna tsoro. Amma natsuwan Ife ta zama kamar shiru mai dukan fuska. Daren nan Kola bai yi barci ba, ya riƙa sauraro ko Ife za ta fito ta tayar da gardama, amma ba ta fito ba. Da safe, ta shirya ta tafi aiki kamar ba abin da ya faru. A nan ne cikin Kola ya fara juye. Shirinsa ya kasance kamar ya kunna ashana, yana son ran wuta, amma abin da ya samu hayaki ne kawai. Kola mutum ne mai son girmamawa da kulawa, yana son a riƙa marmarinsa, amma Ife shiru ce, ba rauni ba. Shekaru 5 ta zauna da shi cikin aminci, ba don ba ta gani ba, ba don ba ta ji ba, amma tana fatan wata rana zai girma. Ta ji jita-jita, ta ga saƙonni a wayarsa, ta lura da ƙamshin turaren wata mace a jikinsa. Duk lokacin da zuciyarta ta ƙone, sai ta haɗiye shi kamar shan shayi mai zafi, tana ƙoƙarin gamsar da kanta cewa zai canza. Amma Kola ya saba da wannan natsuwar, ya ɗauke ta a matsayin izini, ya fara yarda cewa hakurinta alama ce cewa za ta jure komai.
Abin da bai sani ba shine Efe ta fara gajiya a hankali. Ta gaji da zama abin kallo na ƙarshe, ta gaji da zama zabi na biyu. Kuma wannan gajiya ce za ta zama ƙofar darasin da Kola zai koya cikin wahala. Ranan nan Kola ya shiga ofis cikin girman kai, a zuciyarsa yana tunanin, yanzu zan yi duk abin da nake so, kuma har yanzu ina da matata a gida. Bai san cewa bakinsa da ya nemi 'yanci ba shi ne zai yi gunaguni da nadama wata rana. Amma a wannan lokacin girman kai ya rufe masa ido kamar bandeji. Yanzu bari mu san wadda ta shuka wannan tunani a zuciyar Kola, wata mai suna Ivory. Ivory abokiyar aikinsa ce, mai hankali, mai kaifin basira, kuma mai sanin darajarta. Amma abin da mutane ba su sani ba shine Ivory ba ta sha'awar Kola. Ba ta ƙi shi ba, amma ba ta san shi. Watanni da dama Kola yana binta, yana siya mata abinci, yana aika mata saƙonni da dare, yana yaba mata har ya fara damunta. Ivory ta yi ƙoƙarin ƙinsa cikin ladabi, amma Kola baya ɗaukar a'a a matsayin amsa. Sai wata rana da ya sake takura mata, ta yi amfani da dabara. Ta ce masa, "Kola, ba zan zama ɓoye ba. Idan kana son wani abu da ni, je ka faɗa wa matarka. Idan ta amince sai mu tattauna." Ta faɗi hakan da tabbacin cewa hakan zai tsoratar da shi. Domin yawanci namijin da yake son cin amana yana so a ɓoye ne. Ivory ta yi tunanin Kola zai ɓaci bayan wannan magana, amma maimakon haka idanunsa suka haskaka.
Maimakon ya ja da baya, Kola ya tabbata mata cewa bukatarta ita ce umarninsa. Ivory ta yi dariya a zuciyarta. Ta ɗauka Kola yana wasa ne, kuma dabara ta yi aiki. Amma abin da bata sani ba shine Kola ya tafi gida ya nemi auren buɗe. Washe gari da safe, Kola ya dawo ofis ya gaya wa Ivry cewa matarta ta amince da auren Bude. Zuciyar Ivry ta faɗi. Da farko ba ta yarda ba. Ta nace sai ta ji daga bakin matarsa. Sai Kola ba tare da jinkiri ba ya kira matarsa, kuma Efe ta tabbatar cewa ta amince da tsarin. Avery ta tsaya cak kamar mutum mutumi, ba ta yarda da kunnuwanta ba. Sai Kola ya tambaye ta, "Yaushe zan fitar da ke fita?" Avery ta tilastar murmushi ta ce, "A Kola, ba haka abin yake ba." Kola ya ɗauke fuska, "Me yasa? Ai na ce idan matarta ta amince." Avery ta girgiza kai da sauri. "Eh, amma kaga ina da jarabawar ƙarin matsayi nan gaba. Hankali na bayanan, ina buƙatar na mai da hankali. Bayan jarabawar, sai mu koma wannan maganar." Kola ya amince, ya bata lokaci. Daga nan ya fara kawo mata kyaututtuka. Avery kuwa tana karɓa ba tare da musu ba. Amma gaskiya ita ce ba ta da niyyar zama da Kola ko kaɗan. A zahiri, Avery tana cikin dangantaka mai tsanani da wani mutum da yake ƙasashen waje. Tana ƙaunar sa ƙwarai kuma ba za ta bar shi saboda namiji da ya iya cewa matarsa yana son ganin wasu mata ba. Avery ba wauta ba ce. Ita ma mai tsananin kishi ce, ba za ta iya ɗaukar tunanin nata namiji yana tare da wata ba. Shi yasa ta ba Kola wannan shawara tun farko, domin ta san Kola ba irin namijin da ake dogara da shi ba. Namijin da zai iya jefar da auren shekara 5 zai iya jefar da ita ma gobe saboda wata sabuwar sha'awa. Don haka, Avery ta san kada ta taka wannan ruwan. Amma a gida kuwa, Efe ta ci gaba da zama cikin natsuwa kamar babu abin da ya faru. Ta yi murmushi, ta gaishe shi, sai ta fara fita dates. Kola bai taɓa ganin matarsa tana wannan farin ciki ba a dogon lokaci. A gaskiya ma tana murmushi yanzu fiye da lokacin da komai yake daidai a tsakaninsu. Ta fi yawan zama a waya, tana dariya, tana jin kunya kamar yarinya da ta fara soyayya. Kola ya kasa jurewa. Wata maraice ya tunkare ta yana tambaya, "Me yasa kullum kike murna haka? Wannan mutumin da yake yaudara ke, ki tabbatar ba ki shigo na shi gidana ba." Ya faɗi hakan cikin fushi. Amma Efe ta yi dariya a fuskarsa, sannan ta shiga ɗakinta ba tare da tsoro ba. Kola ya ƙara bacin rai.
Matar da ta sa ya buɗe aure har yanzu ba ta ba shi damar fita ko sau ɗaya ba. Amma matarsa, wadda ya ɗauka za ta wahala ta samu namiji, ga tana fita dates ɗaya bayan ɗaya. Ya zauna cikin fushi yayin da matarsa ta fito sanye da kyakkyawar riga da za ta jawo ido. Ya kalle ta cikin mamaki yayin da ta fita ta shiga wata mota mai tsada ƙwarai. Mota da dukiyar rayuwarsa ba za ta iya saya ba. Kola ya kasa yarda da abin da idonsa ya gani. Matarsa yanzu tana jin daɗin rayuwarta. Shi kuma a nan yana ƙoƙarin ma ya samu Ivory ta amince da date, amma ko amsa waya ba ta yi. Sai ya ɗauki wayarsa ya kira Ivory. Waya ta yi ringing sau da dama, amma Ivory ta ƙi ɗaga. Sai Kola ya kira abokinsa Tundi, wanda matarsa 'yar uwar Ivory ce. Ya yi tunanin watakila matar Tundi za ta taimaka ta shawo kan Ivory ta ba shi dama. Kola ya bayyana wa Tundi duk abin da ya faru, yadda Ivory ta sa shi buɗe aure. Ya faɗa masa cewa yana ƙaunar Ivory da duk zuciyarsa. Tundi ya tambaye shi, "Ka haukace ne? Ta yaya za ka buɗe aure saboda wata mata? Menene kake so, Kola? Ka auri 'yar uwar matata? Kana tunanin Ivory bata da namiji ne? Ko za ta bar nata mutum saboda kai? Sai ka farka, ka farka ka je ka ba matarka haƙuri kafin ya makara. Ivory ba za ta taɓa zama da kai ba, ko ka biya ta ma. Saurayinta yana UK kuma zai dawo nan ba da jimawa ba domin su daura magana. Ka fasa wannan kumfa da kake ciki, ka dawo gaskiya." Kola ya yi shiru a waya, sai ya furta cikin rauni, "Matata tana da date yanzu." Tundi ya buɗe ido cikin mamaki. "Ka buɗe aure, baka kalli matarka ba? Wannan kyakkyawar matar da ka aura? Me yasa kake mamakin cewa maza suna ganin ta yanzu? Ita ce burin maza da yawa, kyakkyawa, mai hankali, mai aiki tukuru. Matar da ta zauna lokacin da wasu za su gudu. Yanzu da ka bata izinin inyanci, kana mamakin yadda take samun kulawa?" Muryar Tundi ta cika da gaskiya. Kola ya zauna shiru, yana jin nauyin maganganunsa yana sauka a ƙirjinsa kamar duwatsu. A karo na farko, tun da ya nemi auren Bude, gaskiya ta fara bugunsa kamar igiya. Kola ya tuna ranar da ya fara haɗuwa da matarsa, yadda take dariya cikin sauƙi, yadda take yarda da shi ko da babu komai a hannunsa, yadda take jira shi da dare, abincin da take sake dumama sau da sau,
Hakurin shiru da take sawa kamar tufafin jikinta, sai ya gane wani abu mai radadi. Bai nemi auren Bode ba saboda baya farin ciki, ya nemi auren Bode ne saboda kwada'i. Daren nan ya zauna shi kadai a falo, yana kallon ƙofa, yana jiran Efe ta dawo.
Da yayi, Kola yana zaune shi kadai a falo, yana kallon ƙofa, kamar wanda ke jiran hukunci. Da Efe ta dawo, murmushinta ya kasance mai laushi. Ba murmushin kwaikwayo ba, amma na mace da ta sake samun kanta. Ta gaishe shi cikin ladabi, ta wuce daki. "Efe," Kola ya kira a hankali. Ta tsaya, ta juya ta kalle shi. "Muna buƙatar mu yi magana," ya ce. Suka zauna suna fuskantar juna. Shiru ya shimfiɗa tsakaninsu kamar igiya mai rauni. "Na yi kuskure," Kola ya fara. "Na yi tunanin ina son yanci, amma ba na son sa kuma. Mu rufe auren nan. Mu koma yadda muka kasance, ba na son ganin ki tare da wani." Efe ta yi dan dariya mai cike da ma'ana. "Baka san ganin ni da wani?" ta tambaya a hankali. "Amma kai ne ka ce mu ƙara dandano." Kola ya sunkuyar da kai. "Na yi wauta." Efe ta jingina baya cikin nutsuwa. "Kola, ranar da ka nemi auren Bude, wani abu a cikina ya karye. Ba da hayaniya ba, ba da drama ba. Ya karye ne cikin shiru." Ta dan tsaya. "Shekaru 5 ina kallon ka kana bin inuwa a waje. Ni kuma ina zama a ciki ina gina gida ni kadai. Muhallin da ka bani na ganin wasu maza, ba kasancewa ka bani damar ganin kaina ba." Zuciyar Kola ta fara bugawa da sauri. "To, kina ganin wani ne?" ya tambaya da murya mai rauni. Efe ta yi murmushi kadan. "Eh," ta amsa cikin natsuwa. Kalmar ta sauka a kansa kamar tsawa. "Wane ne?" ya tambaya. Ta dan yi shiru kafin ta amsa. "Mutumin da yake saurare na, wanda baya ɗauke ni a matsayin zabi, wanda yake so na yadda ya kamata." Ta mike ta shiga daki. Shiru ya cika gidan. Kola ya ji kishin da bai da hakin yi, domin shi ne ya rubuta dokokin. Daga nan Kola ya yanke shawarar ya doke ta a wasanta. Ya fara gayyatar mata daban-daban. Amma kin amincewa ya fara bin sa kamar inuwa. Wasu sun yi masa dariya, suna cewa suna cikin dangantaka. Wasu ma ba su ma amsa sakonsa ba. Ko wani ƙi ya ƙara masa rauni a zuciya. Har wata rana ya haɗu da wata mace mai suna Clara. Clara mai fara'a ce, mai magana kai tsaye, kuma ba ta gudu daga drama. Da ya gaya mata cewa aurensa Bude ne, ta tambaya, "Matarka ta amince da gaske?" "Eh," ya amsa cikin sauri. Har ma ya ce mata matarta tana ganin wani yanzu.
Clara ta amince da fita da shi, amma da sharadi guda, za ta zauna a gidansa. Kola bai yi jayayya ba, a maimakon haka ya ji daɗi. Ya yi tunanin kasancewar Clara a gida zai sa Efe ta ji kishi. Sai ya shigar da Clara cikin gidan, har ma ya bata dakin aurensu. Ya jira Efe ta dawo, yana sa ran za ta tayar da hankali. Amma da Efe ta shigo, ta kalli Clara ta yi murmushi. "Ni ce Efe, idan kina buƙatar wani abu, ki sanar da ni." Ta shiga dakin aurenta, ta kwashe kayanta, ta koma dakin baki. Kola ya rude. Ya sa Clara ta yi dariya da ƙarfi a falo da gangan. Ya riƙa riƙe hannunta, yana duba ko Efe na kallo. Amma Efe ta zauna cikin natsuwa, tana kula da rayuwarta. Ranar haihuwar ta zo, maimakon Kola ya saya mata kyauta, ya saya wa Clara abubuwa ya bar su inda Efe za ta gani. Amma Efe ta dawo gida da wata sabuwar mota har da jan ribbon a kai. Ta kawo kek ta mika wa Kola. Ta kalli shi kai tsaye ta ce, "Na gode da buɗe auren nan, saboda da baka yi haka ba, da na ci gaba da zama ina roƙon crumbs." Ta ce masa iyayenta za su mayar masa da kuɗin sadaki. Domin Kola bai taɓa yin auren doka da ita ba, auren gargajiya kawai yayi domin ya bar kansa a buɗe. Kola ya girgiza. "Me kike nufi?" ya tambaya. Efe ta fitar da envelope. A ciki akwai katin gayyata. Zuciyar Kola ta fara rawa. "Ba za ki iya tafiya ba?" ya ce. Efe ta kalli shi cikin natsuwa. "Na riga na tafi tun ranar da ka buɗe auren." Ta tattara kayanta. Ta fita daga gidan kamar sarauniya. Kola ya tsaya a ƙofa yana kallonta, kamar wanda rayuwarsa ta zama fim da ba shi da iko da shi. "Don Allah, za mu iya gyara wannan," ya roƙa. Efe ta kalli shi cikin natsuwa. "Ba kuskure ka yi ba Kola, zabi ka yi, ni ma yanzu na yi nawa."
Ta shiga motarta ta tafi. Kola ya zauna cikin karyewar zuciya. Clara ta ce tana tare da shi, amma ya kore ta da fushi. Ta juya ta ce masa, "Ba ni ka rasa ba, ka rasa matarka ne, saboda ka daina darajanta tun kafin ni na shigo." Kalmar ta rataya a iska. A karon farko, Kola ya ga kansa ba a matsayin wanda aka zalunta ba, amma a matsayin wanda ya ƙona gidansa da kansa.
Kola ya zauna shi kaɗai cikin halin takaici yayin da gaskiya ta faɗo masa gaba ɗaya. Ya sake kallon katin gayyatar auren Efe. A nan ne ya gane cewa mutumin da Efe za ta aura shine ɗa tilo na wani fitaccen attajiri, ɗaya daga cikin mazan da ake nema sosai a ƙasar. Dariyar da ya taɓa yi watsi da ita yanzu tana amsa kowa a cikin tunaninsa. Efe ba wai ta samu arziki kaɗai ba, ta samu kwanciyar hankali, abin da shi ya sayar saboda girman kai. Efe ta samu soyayya daga namiji wanda ya bambanta da tsohon mijinta, namiji da yake fifita bukatunta, namiji da yake darajanta ta kamar sarauniya. Ta rayu sauran rayuwarta cikin godiya har ma ga Kola, domin abubuwan da ya yi mata ne suka buɗe mata ƙofar farin ciki. Darasin da wannan labari ke koyarwa shi
Dawo min da ɗiyata, dawo min da ɗiyata. Sautin kukan wata aljanar ruwa ne ya karaɗe kogin cikin dare, cikin ƙaraji da amo, kamar kukan wata uwa mai alhini domin sace mata ɗiyarta da aka yi a gaɓar teku. Labari ne da zai taɓa muku zuciya saboda alhini da kuma farin cikin sakamakon abin da ya faru da wadda ta sace aljanar ruwan. Salima mace ce da ta shahara a ƙauyensu saboda tsananin kyau, saboda kyanta. Iyaye mata sukan tura 'ya'yansu maza su je da cewar ai Salima ce mace da ya kamata a nema kuma a aura. Lokacin da ɗan sarkin gwarzon garin ya zo neman aurenta, iyayenta har suna kukan farin ciki, saboda shi ma Umar ba baya ba wurin kyau, tsawo, dukiya da kuma asali. Kuma gashi kyakkyawan saurayi mai matsayin daraja. Suka yi aure cikin shagali da ajiye tarihi a ƙauyen. Amma watanni suka shuɗe, babu ɓatan wata balle a sa rai da samun ɗa magaji. Mijinta mai sauƙin hali ne, amma ya fara canjawa saboda haƙurinsa ya fara ƙarewa. Sai mijin nata yayi ta mata mitar, shin menene amfanin mace idan har ba za ta haifa min yara ba? Salima dai ta gwada duk wani abu da ya kamata na neman haihuwa, duk ta yi wani abu, amma shiru kuke ji. Wata rana sai Umar ya dawo fataucinsa daga wani ƙauye da wata budurwa mai suna Laraba. Cikinta har ya fara girma, ashe aure ya ƙara a can wurin fataucin nasa. Da ya shigo gidan, ko kallon inda Salima take bai kalla ba, sai ma habaici da ya wurga mata na cewar namiji ai dole sai da yara. Tun daga wannan rana duniyar Salima ta fara yin kunci, sai ta yi tagumi ta riƙa kallon sabuwar matar da mijinta ya auro wadda cikinta ke kumbure da juna biyu. Tana dariya tana haifo masa yara akai-akai, amma a zuciyar Salima tana fatan cewar wata rana ita ma Allah zai amsa mata tata addu'ar. Kamar yadda aka sani a al'adar Hausa, idan namiji yana da mata sama da ɗaya, matan sukan raba girki duk bayan kwana 2. Idan kwanan Laraba ya zo, ‘ya'yanta kan je rafi su ɗebo ruwa, su tafi daji su samo itace, su hura wuta su ɗora mata girki. Ita kuma ta ƙarasa ɗan abin da ba a rasa ba. Amma ita kuma Salima, idan girkinta ya zo, sai dai ta yi komai ita kaɗai, ba wanda zai taimaka mata. Duk da haka bata taɓa bari an kira ta da raguwa ba. Takan tashi tun ƙarfe 3n dare ta tafi rafi ta ɗebo ruwa. A daren ranar, lokacin da Salima ta isa bakin rafi, wurin yayi tsit, babu kukan kwaɗi, babu kukan tsuntsaye. Ta durƙusa ta dulmiya tulinta a cikin ruwa, sai ta ji ƙara kamar kukan jariri. Ta tsaya cak ta saurara, ƙarar tana sake maimaita kanta. Ta duba ko ina, babu komai sai duhun ruwa. Ta ɗauki tukunya ta ɗora a kai, ta juya ta yi tafiyarta, amma kukan jaririn ya ci gaba da fitowa daga cikin tukunyar da ke kanta. Zuciyarta ta buga, ta sauke tukunyar da sauri ta leƙa ciki, a razana ta buɗe baki. Jaririya ce a cikin ruwa, amma ba jaririyar ɗan adam ba. Fuskar jaririyar na ƙyalli, hannayenta ƙanana, kuma maimakon Salima ta ga ƙafar mutum a ƙafar jaririyar, sai ta ganta da wutsiyar kifi kalar azurfa yana ƙyalli. Salima ta ja lokaci tana nazari tana kallon jaririyar, sai ta sa hannu ta ɗauki jaririyar ta rungume ta. Jaririyar jin an rungume ta sai ta daina kuka ta kwanta a ƙirjin Salima. Salima ta fara hawayen farin ciki, ta furta cewar na samu ya, kada ki yi kuka ɗiyata, zan kula da ki. Ba tare da lura da wani abu a saman ruwan kogin ba ko hasken da ke tashi daga ruwan kamar ana kallon Salima, amma a zuciyarta ta ji abu guda, cewar ita ma yanzu tana da jaririya. Ta ɗaura jaririyar da mayafi suka isa gida. Tun daga wannan rana rayuwar Salima ta fara canjawa. Bata taɓa haihuwa ba, amma samun wannan ɗiyar aljanar ruwan ya wanke mata duk wani baƙin ciki da ke zuciyarta. Sai dai kullum ta kwanta sai ta yi mafarkin sarauniyar ruwa na bayyana tana cewa ta dawo mata da ɗiyarta, idan ba haka ba Salima za ki jawo masifa ga kowa da ke ƙauyen nan. Kwatsam bayan wani lokaci sai ruwan rafin ya bushe. Mutane suka taru suna mamaki. Mutane suka fara jin tsoro. Ruwa ya ƙare, ƙasa ta bushe, yara suna kuka da ƙishin ruwa, amfanin gona ma ya bushe. Kuma kowane dare suna jin kukan uwa mai alhini na cika ƙauyen. Mutane suka fara jayayya, suka fara tambayar kansu, shin me ke faruwa a wannan garin? Mutanen gari sun shiga ruɗani. Ƙauyen da ya saba zama cikin kwanciyar hankali ya koma cike da tashin hankali. A kwana na 5 da kafewar ruwan rafin garin, da safe shugaban ƙauyen ya kira taron gaggawa a filin garin. Fuskarsa cike da damuwa, idanunsa kuma sun nuna nauyin abin da ke zuciyarsa. A gefensa yana tare da wani tsoho kuma sarkin ruwa mai hangen nesa, wanda suke magana da 'yan ruwa da mutanen ɓoye. Mutanen garin suka yi shiru, sai tsohon ya lumshe ido ya furta wasu kalmomi da ba kowa ke ganewa ba. Cikin gaggawa tsohon ya tsaya, ya buɗe idanuwansa ya ce, "Sarauniyar ruwa ta fusata. Daga cikin ku a wannan ƙauyen akwai wanda ya ɗauke mata ɗiyarta. Wannan shine dalilin da ya sa rafin garin ya janye. Kuma wannan shine dalilin da ya sa kukan ji kukan uwa cikin kowane dare. Ku mayar mata da ɗiyarta, idan ba haka ba za ku fuskanci fushin aljanun ruwa." Shugaban ƙauyen ya ɗaga hannu da ƙarfi ya ce, "Duk wanda ya ɗauki ɗiyar ruwan nan ya fito yanzu ya mayar mata da ɗiyarta. Idan ba haka ba za mu duba kowace ruga. Duk wanda muka kama da wannan ɗiyar ruwan, to tabbas sai mutum ya biya diyya da rayuwarsa." Maganar ta yaɗu ko ina kamar wutar daji. Da yake ƙaramin gari ne, da yammacin ranar duk garin ya kaure da magana kan aljanar ruwa da aka sace ta a rafi. Salima ta zauna a ɗan ƙaramin ɗakinta, jikinta na rawa, ta riƙe jaririyar ruwan a ƙirjinta, tana jin hawaye na zubo mata. Jaririyar ta dube ta da idanu masu ƙyalli ta yi dariya. Wannan dariya ta sanyaya zuciyar Salima. Ta ji zafi da daɗi lokaci guda a zuciyarta. A 'yan kwanakin nan da suka wuce, wannan jaririyar ta zama duniyarta. Duk lokacin da ta dube ta, takan ji kanta a matsayin uwa a karon farko a cikin rayuwarta. Amma yanzu ta san cewa idan mutane suka gano, to kashe ta za su yi. Da daddare shugaban ƙauyen ya sanar da doka, da asuba masu gadi za su fara binciken kowane gida. Duk gidan da suka samu ɗiyar ruwan, to wanda ya ɓoye ta zai mutu a gaban kowa. Tsoro ya ratsa gari, amma Salima ta riga ta yanke shawara. Da daddare Salima ta zauna a kan tabarma, jaririyar ruwan na hannunta, ta kalli kyakkyawan fuskar ta, idanuwanta na hawaye, ta ce, "Ki kaɗai ce kika sa ni farin ciki, kika sa ni ji daɗin da kowace uwa take nema. Duk da cewar na ɗan lokaci ne, amma ba zan bari son zuciyata ya halaka garin nan gaba ɗaya ba." Ta ɗauki ɗaya daga cikin mafi kyawun mayafinta wanda ta taɓa sawa ranar aurenta, ta nannaɗe jaririyar da kyau, ta sumbaci goshinta, sannan ta fita cikin duhun dare zuwa gaɓar bakin rafi. Lokacin da ta isa bakin rafi, ta tarar da ƙasan wurin a bushe, kogin ya kafe, ga hasken farin wata. Sai ga aljanar ruwa ta bayyana daga cikin ruwa da ɗan ruwan abin ɗan ruwan da ya rage. Jikinta yana ƙyalle, gashinta yana zuba kamar ruwa. Salima ta durƙusa, ta ɗaga mayafinta da jaririyar ke ciki, ta ce, "Na zo ne don in dawo miki da ɗiyarki." Aljanar ruwa ta karɓi jaririyar cikin taushi, ta dubi Salima da idon alheri ta ce, "Kin kula min da ita, kin ba ta abinci, kin ba ta ƙauna. Na gode Salima, Allah zai albarkace ki saboda abin da kika yi." Salima ta juya cikin hawaye, zuciyarta cike da damuwa saboda sabawa da ta yi da ɗiyar aljanar ruwa. Lokacin da take tafiya sai ta ji ƙarar ruwa yana ɓuɓɓugowa. Ta waiwaya ta waiga, sai ta ga ruwan rafin garin da ya bushe kwanaki ya ciko da ruwa mai tsafta yana gudu da ƙarfi. Washe gari mutanen gari suka taru a bakin rafi suna murna, mata suka ci gaba da ɗibo ruwa a tulunsu, yara suka ci gaba da iyo, komai ya dawo daidai. Sai dai Salima ne kaɗai tsaye a gefe, zuciyarta cike da baƙin ciki, ta rasa abin da ya fi mata daɗi a rayuwarta. Bayan wata ɗaya da hakan, Salima ta fara jin sauyi a jikinta. Mijinta ya kirawo tsohuwar mai magani, tsohuwar da ta san asirin ganye. Ta zo ta taɓa cikin Salima, ta yi murmushi. Tsohuwar ta ce, "Ba ciwo kike ba 'yata, a zahiri wannan shine labari mafi daɗi da kika daɗe kina jira, kina ɗauke da ciki, kuma cikin 'yan biyu ne a cikinki." Sabida tsananin farin ciki, Salima ta waro ido ta fashe da kukan farin ciki.
Lokaci ya shuɗe, cikin Salima ya girma har ta haihu, ta haifo 'yan biyunta kyawawa, namiji da mace. Idanunsu suna ƙyalli kamar hasken ruwa, mutanen garin sun zo suna mamaki, suna yabawa da kyan yaran. Duk hasadar Laraba, ita ma ta kasa cewa komai sai da ta yaba. Rayuwar Salima ta canja, gidan da ya saba kasancewa shiru ya koma cike da dariya da kururuwar yara. Mutanen gari sun koma daraja ta, sun koma girmama ta saboda kyanta da na yaranta kamar yadda suka yi mata a da. Wasu lokutan Salima takan je bakin rafi da daddare rungume da jariranta, tana kallon ruwa, tana tunano abubuwan da suka gabata. Masu sauraron mu, idan wannan shine karanku na farko zuwa wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku taɓa mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaran mu da zarar mun ɗora.